Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa cikin wannan channel mai albarka, Usainul Khairi Tech. Yau insha Allahu za mu nuna wata sabuwar hanya wacce za ka haɗa logo na business ɗinka ko kuma makarantu da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon. Idan wannan ne farkon shigowarka cikin wannan channel mai albarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa sanarwa, sai ka zaɓi all. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Ku duba description na wannan bidiyo, na ajiye link ɗin wannan application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, zai yi installing da kanshi idan a Play Store ne, idan kuma a wata browser ɗin ka ɗauko su, sai ka yi installing ɗin shi. Bayan ka yi installation ɗinsa, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Idan ka shige shi, zai buɗe maka kamar yadda kuke gani haka ɗin nan. Idan ya buɗe, sai ka zo nan wajen default ɗin nan. Idan ka zo nan, sai ka zo ka ƙara taɓa nan wajen. Kana taɓawa, sai ka ƙara taɓa shape ɗin nan. A lokacin da ka taɓa, sai ka ƙara taɓa nan wajen. Nan duk wajen sa masa kala ne, ya danganta da kalar da kake so logon naka ya yi kyau. Idan ka sa mai kala, bayan ka gama, sai ka zo nan ka ƙara yi masa haka, ka ɗan gyara shi dai haka kamar haka. Bayan ka gama, sai ka zo ka taɓa good ɗin nan. Kana taɓa good ɗin nan, sai ka zo ka yi taɓa nan wajen da aka sa copy ɗin nan. Kana taɓa copy ɗin nan, za ka ga ya rabu gida biyu, gashi kamar haka. Sai ka zo wannan ɗin ka ɗan tsuke shi, ka ɗan seta shi, ka seta shi dai kamar haka, circle ɗin nan. Kana gama seta shi, sai ka zo shi ma in kana buƙatar ka ɗan sa mai kala ko ka gyara shi, duk za ka iya a cikin wannan application ɗin. Bayan ka gama wannan sete-seten, ya ana buƙatar ka ƙara dawowa wajen nan da ka ɗauko wannan shape ɗin kamar haka. Sai ka ƙara shiga shape ɗin nan, kana shiga sai ka ɗauko wannan ɗin nan. Kana ɗauko shi, sai ka zo ka seta shi haka. Yawwa, idan ka maida wannan shape ɗin da ka ɗauko ya zama kamar haka ɗin nan, ka ɗan tsuke shi, sannan kuma ya raba wannan cycle ɗin biyu, sai ka zo ka taɓa nan wajen. Kana taɓa nan, sai ka zo ka ƙara taɓa nan wajen, sai ka zaɓi nan, ka zaɓi wannan, ka zaɓi wannan, ka zaɓi wannan. Bayan ka gama zaɓar su, sai ka taɓa nan wajen, sai ka taɓa OK. A lokacin da ka taɓa OK, sai ka zo ka ƙara zaɓar wannan. Kana zaɓar wannan, nan good ɗin nan ake buƙatar ka taɓa. Kana taɓa good ɗin nan, sai ka yi ɗan taɓa nan wajen haka kamar haka. To sai ka dawo ka ƙara taɓa nan wajen erase color ɗin nan. Kana taɓawa, sai ka taɓa wannan. Za ka ga kana yin hakan, gashi nan shi cycle ɗin ya rabe gida biyu. Sannan kuma za ka iya ɗaukar shi ka kai shi da inda ka ga dama, ka jujjuya shi, ka jujjuya shi gaba ɗaya. Sannan to a nan ne bayan ka gama wannan, sai ka zo ka rubuta suna a jikin logo ɗin. To ta yaya za ka rubuta suna a jikinsa? Sai ka zo ka taɓa A ɗin nan, kana taɓawa akwai add text. Kana taɓa add text ɗin nan, sai ka zo nan ka ɗauko text ɗin ka rubuta. Edit ɗin nan, a nan ne za ka rubuta abin da kake buƙata rubutun ya bayyana akan logo ɗin. Kamar yadda kuke gani nan, gashi nan na rubuta "welcome to". To wannan "welcome to" ɗin ya danganta dai da ra'ayinka, sunan da kake so logon ka ya fito da shi. Wannan "welcome to" ɗin, sai ka zo ka seto shi kamar haka. To za ka gan shi ya kaikaice, bai sha kwana ba. To yadda za ka yi ya sha kwana, sai ka zo ka taɓa nan wajen kamar haka, cube ɗin nan. Kana taɓawa, sai ka fara ja kamar haka ɗin nan. Kana ja, za ka ga yana ɗan kaikaicewa, za ka ga yana ɗan kaikaicewa haka kamar haka dai. Gashi nan ya kaikaice. To iya dai yadda dai kaga ya setu, iya haka za ka bar shi. Bayan ya kaikaice kuma ya sha kwana, za ku ga kwanar bai sha daidai yadda ake buƙata ba. Za ku ga bai sha shape ɗin bai yi dai yadda ake so ba. Sai ka zo ka taɓa rotate ɗin nan. Kana taɓa rotate, a nan ne za ka ga ya ɗan fara yin daidai kamar haka ɗin nan.
Kana ɗan taɓa plus ɗin nan, yana ɗan ƙara setuwa, yana ɗan ƙara setuwa dai kamar haka. To a lokacin da ya zama kamar haka ɗin nan, kaga yanzu ya yi daidai sosai. Sai ka sa masa kala domin yayi kyau, sannan kuma ka tsara shi irin dai tsarinka. Nan wajen shine wajen da zaka sauya wa rubutun style, ya zama babba, ya zama ɗan lukuti, ya zama dai madaidaici dai yadda dai kake buƙata. Yanzu za mu je mu sa wa hoton namu kala. Nan wajen za ku ga an rubuta colour, nan ne wajen da ake sawa rubutu kala. Yanzu kun ga ya koma ja, gashi nan ina sassauya mai kala kamar yadda kuke gani. Gashi nan kalar, duk inda ka taɓa kalar dai da kake so ita za ka taɓa. Na zaɓi baƙar kala. Sannan idan kana so ka ƙara wa rubutun kyau, sai ka zo stroke ɗin nan. A lokacin da ka zo a nan ne nan ma za ka ƙara seta shi. Gashi nan za ku ga ya ƙara kyau sosai. Gashi nan welcome to, gashi nan. Bayan ka gama wannan sete-seten, sai ka dawo ƙasa nan ma ka rubuta rubutun da kake buƙata ya bayyana. Welcome, welcome. Welcome. So bayan ka gama, sai ka zo ka ƙara taɓa A ɗin nan, sai ka zo ka taɓa text. To kana taɓa text ɗin nan, za a baka dama ka ƙara yin wani rubutun daban. Yau a lokacin da ka zo kana buƙatar za ka sa wani rubutun daban a ƙasa ko a tsakiya, sai ka zo nan ɗin nan ka taɓa edit ɗin nan. Kana taɓa edit, za a baka dama ka rubuta sunan da kake buƙata. Yawa, bayan ka gama rubuta, sai ka zo ka seta shi a tsakiya a yanda dai kake so, yadda ka ga dai zai fi ma kyau. Sai ka zo ka ƙara zaɓar colour ɗin rubutun. A nan ne za ka zaɓi colour ɗin rubutun naka da kake so ya bayyana. Yanzu ni na zaɓi wannan kalar, sannan kuma za ka iya dawowa ka zaɓi kalar rubutun da kake so, style ɗin da rubutun kake so ya zama. A nan ne za ka ƙara masa kyau rubutun duk yadda ka so ya zama. In dai ka shiga cikin kalolin nan kana so ya zama, da ka taɓa kalar za ka ga ya dawo yadda kake buƙata ba tare da wani ɓata lokaci ba. To bayan ka gama wannan sete-seten, sai ka zo ka ƙara yin rubutu na ƙasa kamar haka. Sai ka ƙara taɓa text ɗin nan, sai ka ƙara janyo wannan text ɗin ya dawo daidai inda kake buƙatar za ka yi wannan rubutu. So mafi sauƙi dai gaskiya shine idan har rubutu kake so ka yi mai lanƙwasa irin wancan na sama, kawai abin da ya kamata ka yi shine sai ka je ka ɗauki wannan ɗin nan, sai ka taɓa kwafi. Kana yin kwafi za ka ga wani irin shi ya bayyana. So amma tun da ka ga wancan a sama yake ya yi haka, ya lanƙwasa ya yi ƙas, shi kuma wancan ai sai dai ya lanƙwasa ya yi sama. To ta yaya za ka lanƙwasa shi ya koma sama? Sai ka shiga wannan cube ɗin.
Kana shiga nan ɗin nan, za ka ga in kai haka, gashi nan ya dawo ya yi ƙasa, ok, ya kalli sama. So a nan sai ka rubuta rubutun da kake so ya cycle, ma'ana nan kun ga "Welcome to Akasa", nan kuma sai ka ƙarasa abin da kake ganin zai fi ma kyau, ko kuma ka rubuta sunan logo ɗin makarantar taka ko kuma business ɗin naka, ko kuma dai kawai ka zaɓi sunan da ka fi gani zai ma. Kamar yadda kuke gani, ina taɓawa OK ɗin nan, za ku ga gashi nan har ya lanƙwashe rubutun ya zama best yellow. To a lokacin da ka gama wannan, ana buƙatar bayan ka gama sai ka zo ka taɓa nan wajen.
Ya daina amfani yanzu.
Za ku ga ga wani waje nan image, kuma ga wani waje nan from gallery. A wajen from gallery ɗin nan, nan za ka taɓa. Gashi nan za ku ga ina ɗorawa, gashi nan hoton ya dawo a baya, shi kuma logon ya dawo a sama. To idan mutum bai sani ba, sai ya yi tunanin kamar hoton ne da logo ɗin dai. Gashi nan dai abin da ya yi kyau, sai ka samu kai ma hoton da za ka sa shi a baya yadda logon ka zai fita ya yi kyau sosai. Idan kana so wannan hoton ya ɗan matsa, logo ɗin kenan ya ɗan matsa, dole sai ka ƙara shiga nan wajen kamar haka ɗin nan, ka ƙara taɓa nan wajen, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, sai ka zo ka taɓa nan wajen. Kana taɓawa sai ka ƙara yin OK. Bayan ka yi OK ɗin nan, sai ka ƙara taɓa nan wajen, sai ka taɓa good. Kana taɓa good ɗin nan, sai ka matsar wannan. To shine za ku ga gashi nan hoton yana jujjuyawa, logo ɗin yana jujjuyawa kamar yadda kuka gani. Sai ka zo ka seta shi, seta shi. Bayan ka gama seta shi, shikenan. Idan ka tashi za ka fitar da shi, za ka zo ka shiga nan wajen ne. Kana shiga a nan ne za ka zaɓi size ɗin hoton da kake so logo ɗin ya kasance. Idan misali kana so ka sa shi a YouTube channel ɗinka ko thumbnail ko banner ko waye da sauransu, duk gashi nan za ka zaɓi size. Idan ka gama zaɓar size ɗin naka, ni bara in zaɓi thumbnail ɗin nan. Idan ka zaɓi thumbnail, hoton ne zai kasance a haka. Za ka gan shi gashi nan a haka, daidai sawa a thumbnail, daidai yin amfani da shi a thumbnail. To bayan ka gama seta shi kamar haka, can sama za ka ga wani waje alamar save, sai kai save ɗinsa as image. Kana yin save as image, za ya koma gallery ɗinka, shikenan ka haɗa logo. So idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma ka danna share, ka tura abokai da 'yan uwa. Ta haka ne muke ƙara ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyo da suka shafi technology.